Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na Sanin Halittan Allah. To, a yau ma dai kamar kullum muna tare da Malam Isha Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa. Masha Allah. Akramakallah, akwai tambayoyi da suka biyo bayan wancan shiri da muka yi. So akwai tambayan da ya fi jan hankali na, shine akan maganan taurari, wanda waɗansu suke danganta taurari da mu'amalat da kuma rayuwar 'yan adam. In aka haife ka rana kaza, wata kaza, kai kaza ne. In tauraron kai kaza ko kaza kaza ne. In mutum zai yi tafiya, sai an duba yaya tauraron suke da ainihin makamantansu. Ko da za ka fara business ne, sai a duba a ga to yaya tauraron ka yake, domin kai abin nan da sauransu. Ƙasashe da dama sun shahara. Ka tafi India za ka gani, ka tafi China za ka gani, tafi ina ne haka. Mu har mu ma nan Najeriya akwai malamai masu duba taurari da ainihin makamantansu. Kuma wannan abu ba yanzu aka fara ba, shekaru dubbai ana yi. So shine wani yake tambaya, yana so da Allah a yi mishi fashin baki a cikin wannan shirin namu. Shin a mahanga ta addini yaya abun yake?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, yadda Allah ya yi duniya da halittu da kuma aikace-aikacen da mutane suke yi da kuma yadda su abubuwa su tafi, haka suke tafiya. Hasali ma sai da aka halicci ayyukan mutane kafin a halicci mutane. Ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Ayyukokin da za ka yi a rayuwan ko kuma ayyukokin da halitta za su yi a duniya, sai da aka yi ayyukokin standby, sannan aka halicci rai dogon zamani, sannan aka yi gangan jiki. Wannan yana daga cikin hikimomin Allah, wanda wasu abubuwa ana iya gane su kuma ba za a iya gane su ba. To, mutane da dama a cikin masana suna alaƙanta wasu abubuwa na rayuwarsu da ajramu samawat, jikkuna na sammai. Jikkuna shine kamar an ce planets.
Planets, no.
To, ka san lokacin da Big Bang ya fashe, or big explosion, wani ruri mai ƙara ko rugurgujiya mai girma, to an samu taurari sun fita, wato aka samu galaxies. Galaxies ana ƙiyastawa about 300 billion stars. Wato idan an samu taurari biliyan 300 approximately, bisa ga ƙaddarawa, to tarin su shi ake cewa galaxies. To akwai local group.
A galaxies.
A galaxies shine taurarin da bai wuce 100 ba. So ana ce musu local group. To muna cikin one galaxy ne. Cikin galaxies din over trillions. Because saboda taurarin suna mutuwa ne ana aihuwansu. Tauraruwan tana mutuwa.
Tana da rai kenan.
Ita tana da rai, tana aihuwa, shi ne ake samun black hole.
Okay, inda ake shiga.
Wato wannan black hole shine kabarin duniyoyi. Don akwai wani black hole din ya wani lokaci yana matsawa kusa da duniyar mu wani lokaci.
Yana moving ne?
Eh, so yana haɗe, yanzu zai haɗe kamar duniyoyin mu nan kamar da yawa fiw a lokaci ɗaya kawai ya haɗe su. To shi su abin nan scientists, wato NASA, suke cewa wani lokaci yana ta matsowa kusa da duniyar mu. To ana jin tsoron ya haɗe duniyar mu.
According to binciken su.
Eh, to ka gani, according to investigation, saboda haka idan ya zo tuf ya haɗe, Duka ma sai haɗe kawai.
An ce duk abin da shiga bai fita.
Ai ya haɗe kenan.
Eh. Domin sun ɗan yi suranta yadda abin yake.
Yau
Za ga wani cycle, sai wani rami duhu haka. So za ga abubuwa suna ta suna
To duk abin da ya shiga shi kenan, an gama da shi.
Ba kuma wanda ya san.
To tauraruwa ne wanda ta riga ta tsaya, ta rayuwanta ya ƙare, ita ke kuma black hole. To akwai white hole. Ita kuma aihuwa take yi. So taurari, yadda ka san rayuwar mutane da aljanu, ana mutuwa ana kuma aihuwa, ana mutuwa ana kuma aihuwa. To black hole, tauraruwan da ta gama aikinta ta mutu. To kuma mutuwan da ta yi kuma ta zama wani dangerous, don tana haɗe kuma wasu duniyoyi ɗin. Duk duniyar da ta zo kusa da ita, tab ta haɗe ta. To kuma ana samun ɓangaren white hole, kuma ana aihuwan wasu taurarin kuma. Continuity, haka rayuwar take har zuwa ƙarshen duniya. In ta zo shine gaba ɗaya duk sai a tattara su kawai. Yau na ɗabin sama ya kaɗai su ran da muke naɗe sama, kamar za ka gama karatu ka rufe littafin. An ba da example, ina irin tape na ƙarfe wanda ake gwaji.
Eh, na gane.
In aka zaro aka yi gwaji, ba wai sai an maida shi ba. In
Ana cewa zur ya shige, eh.
To haka gaba ɗaya zur za a naɗe duniya, the all universe. Dukkan gaba ɗaya. Sai Turawa wani lokaci, ka san kamar sukan koma kamar wawaye jahilai. Sai suka ce wai nan gaba duniyar mu za ta zama ta tashi aiki, saboda haka za su yi ne suke ƙoƙari aka je aka yanka feguna a Mars.
A Mars, yes.
Ake so a Yauwa.
To a yanzu ana yi. Ana gine a Mars.
To ai su belief ɗinsu, duniyar mu za ta riga tashi akan Mars. Don haka shi ne sai a koma Mars a ci gaba da rayuwa. So wannan duka dai kafin the end, ƙarshen tashin kiyama. Ƙarshen tashin kiyama ya zo, ai duka gaba ɗaya taurarin da su planets ɗin su waye duk gaba ɗaya za a naɗe su gaba ɗaya. Aka neme su ka rasa. Dama ai can babu ba su. Shine wani abu da ake cewa Turawa suka bari suna atom.
Atom.
A kaman ƙwayan zarra kenan. To amma shi Ƙur'ani ya ce mana dunkulen hayaƙi, su kuma su Turawa suka ba suna atom. To dunkulen hayaƙi wani ɗan cycle shi ne fashe har aka samu wayannan galaxies, aka samu planets da sauransu. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. Amma an da the end, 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 ƙarshen duniya duka za a yadda dai muka misalta kawai za a share su ne kawai, ba su ba sararin samaniya. Babu. Kaga wanda ya san akwai haka, ai in mulki ma yake ya kamata ya zama careful.
Gaskiya ne.
Kar ya zalunci wanda yake mulka.
Gaskiya ne.
In kuma mutum duk abin da zai ya kamata ya zama careful, because akwai ranar da za a zo a tuhume shi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata. So in duk an naɗe ai gaba ɗaya za a zo kuma a yi tashin kiyama. To kaga ya kamata a zama careful. So saboda haka a lokacin da Big Bang ɗin ya fashe, lokacin da aka samu galaxies ɗin, to mu muna cikin rukunin galaxy guda ɗaya ne. Shine Duniyar mu.
Wannan duniyar namu.
A'a, cikin rukunin mu ne according to solar system. Akwai Mercury, Venus, sai Earth duniyar mu, Mars, Jupiter, Saturn, Neptune, Pluto, Chiron, Volcano, Proserpina, etc. Da sauransu. Saboda an samu over 200 planets, sama da planet 200 wanda suke according to solar system suna da ruwa da kuma yanayin abubuwa, sinadarai da ake nema wanda za a iya Rayuwa.
rayuwa.
So an samu over 200.
Daga baya baya kenan.
Yauwa. To kaga tunda mun yi magana akwai black hole, tauraruwa in ta gama rayuwa shine take koma haka tana haɗe abubuwan sama. Muka ce akwai white hole wanda ita kuma aihuwa ake yi. To saboda haka kaga taurarin suna mutuwa kuma suna ƙaruwa ne har a je ƙarshen kiyama. To sai ya zama na ce cikin wannan galaxy ɗin namu approximately akwai taurari kusan Biliyan 300. To, tauraron ɗin akwai wani ana ce mai Albert, wani masanin physics.
Albert, yeah.
Yawwa. To, yana cewa a cikin taurari, in ka ƙirga taurari kamar 500, ba za ka gaza samun wacce take da matching, za ta yi daidai da irin tsarin duniyar mu wanda za a iya rayuwa a ciki. So kaga shi yasa ake magana akwai wasu halittu UFO, alien a cikin sararin samaniya. So technology ne har yanzu bai kai, bai zama very mobile. Shi yasa ba a gano inda suke zannen ba ta haƙiƙan, ana guessing ne. So ana tunanin nan gaba za a iya haɗuwa da su, za a iya gano daga cikin, saboda wurin telescope ɗin duk ne, duk hangen da yake har yanzu technology ba a kai da gano inda suke, suna very far, suna da nisa, amma kuma cikin ikon Allah ba sa wuce 45 minutes daga can nesan duniya har sun zo nan.
inda suke.
So saboda haka sai zamana cewar mutane suna belief, za mu kuma kan maganar taurarin ɗin da irin wa'innan taurarin ɗin. So a cikin solar system wannan, cikin tsarin mu according to solar system na wannan duniyar mu da muke ciki da su Mars da su waye da muka ambata, to ana ganin suna da wani tasiri a jikin ɗan adam.
To.
Yes, suna da tasiri ta wani ɓangare wanda ya kamata shari'a ta yarda da shi, akwai kuma ɓangaren da shari'a ba ta yarda da shi.
So mu fara magana akan wanda shari'a ta yarda da shi.
To kaga misali yanzu mu muna cikin santar rana, santan inda rana take wucewa, tsakiya. Ba muna tsakiyar duniya ba ne, don Makka ita ce tsakiyar duniya. Amma muna santan inda rana tana tafiya akan santa. To don haka za ka ga majority mutanen mu baƙaƙe ne. Majority.
Wannan yana da nasaba kenan.
Yana da nasaba ta asirinta. To kaga za ka ga mu baƙaƙe ne. To sai dai idan ka matsa wajejen irin su Ethiopia da makamantansu can gabacin mu, za ka iske su kuma ba su da baƙi sosai irin mu ɗin, in ka cire mutanen South Africa. To za ka ga kuma suna da rayuwa na rashin, ba su da wayewa da ya kamata, wato suna da irin hargowa, ba nutsuwa sosai. To duka wannan tasirin ita ranar tana tasiri akan haka. Idan ka duba kuma a nan ɓangaren mun ka duba wajejen ɓangaren Nijar, za ka ga ba su da nutsuwa a rayuwarsu, suna da magana hargowa a maganansu fiye da mutanen Northern Nigeria. In ka koma wajen su Ghana, za ka ga suna maganan suna faɗa. Magana yake sai kuma kamar faɗa yake. So duka tana da tasirin ita rana akan wannan. Idan ka koma ka tafi wajejen irin su India, za a gan su farare ne, suna ce very intelligent, suna da ƙwaƙwalwa. Ita ranar tana da tasiri akan haka ne. Idan ka tafi irin su Europe, Turai, su ma za ga suna very intelligent, suna da ƙwaƙwalwa. Sai dai akwai bambanci tsakanin French da Ingila. Mutanen Ingila suna da ƙwaƙwalwa, suna da nutsuwa fiye da mutanen French. Amma kuma duka 'yan uwan juna ne. Tsakanin su ma yanzu an yi gada, za ka iya shiga ta ƙarƙashin ruwa ba, daga Ingila ka je French.
Za ka iya.
Ka san amma da faɗa suke. Shi ne yaƙin da suka yi, yaƙi mafi tsayi a duniya, har yanzu ba a irin wannan shekara 100 ana suka yi suna yaƙi tsakanin su. So in ka tafi wajen Rasha, za ka abin da wajen su Saudiya, su Yemen, su Sham, Syria kenan, su Pakistan, abin da su Iran, Paris kenan. So za ka gan su su ma farare ne. So kuma suna da nutsuwa. In ka tafi Rasha, za ka ga mutanen da very intelligent, suna da ƙwaƙwalwa, suna da nutsuwa. So wannan duk ranar tana tasirin haka.
To ta aka yi rana take da tasiri da bambance-bambancen?
Ai saboda tana da wasu tururi da take sawa a jikin mutum. Ba zafin kawai ba, ba ana ciro haske ba according to abin da solar. So irin wayannan abubuwa, akwai wasu sinadarai da yawa wanda ke jikin shiga jikin ɗan adam, ɗan adam na mu'amala da shi, yana ba da abin nan tasiri a irin wayannan abubuwa ɗin. Sannan a kaya kaman wata, Shi ma yana da tasiri irin nashi. Lokacin da wata ya je haske sosai, irin kamar daren 14 ɗin nan, to ana yawan mutuwan aure. Eh, saboda faɗa, sai gidan miji ya fushi, mata ta fushi, sai a yi ta rabuwa.
Wannan wani natural inbuilt ne daga Allah.
Daga Allah.
Haka ya tsara.
Yawwa, wanda ya wannan direct scientific yana faruwa.
Scientifically.
Shi kaga ana ta faɗa lokacin nan. So kuma za ka ga lokacin da wata yake da haske, irin daren 14 ɗin nan above, za ka ga shuka ya fi girma da wuri. Kuma an fi samun su su girma su yi kyawu. Sannan kifaye da ke ruwa sun fi aihuwa, kuma sun fi ƙara girma, kuma an fi samun su, ana kama su.
Eh, na kifaye na karanta a Discovery Channel, na kuma abin da su yes, I will agree with you. A binciken su na scientifically yau.
Ai scientific ɗin da dama ai. So kaga duka irin waɗannan suna faruwa. Kuma in ka zanna lokacin da wata ya kai 14 above, ka zanna a waje, za ka yi rashin lafiya.
Eh. Wannan sosai ne.
Yawwa.
Yes, it's proven.
To Sannan yawwa, sannan kuma wata, da ba wata, in kai shuka ba zai girma ba, zai fito ba ya girma.
So ba ma ranan kaɗai shuka yake har
Ba rana ba. Ya fito ba zai fito ba. So kaga duka waɗannan scientific direct, haka Allah ya tsara naturally a cikin halittansu, suna ta'asiri a jikin ɗan adam. So wayannan a taƙaice abubuwan da suke faruwa. Sannan ka san according to gravity force, idan wata yana kusantowa kusa da duniyar mu wani lokaci, so in ya kusanto shine sai teku su rinka ambaliya. Idan ya janye kuma sai su koma. Su yana da tasiri wata, rayuwan shi da rayuwan ɗan adam ko mutanen duniya, halittu. Haka ita ma rana tana da tasiri. Wannan mun ba da ne a taƙaice. Don muka ce za mu zauna mu ta magana, sai mu shekara 10 muna yi.
Gaskiya ne.
To inda ake samun matsaloli kuma shine belief.
Yadda ko imani da
Yawa, imani. Saboda long time ago, da daɗewa, shekaru dubbai, ba wanda ya san adadin sai Allah. Mun yi magana can cewa shirin da ya gabata an yi wasu halittu wanda suna da technology very more, ya fi na turawan mu yanzu. Muka ce Allah na cewa ba a ba ku isha da ma atin abu ɗaya a kan raba shi 10, 10 ɗin a cire ɗayan, ɗayan ma a sake pieces ɗin shi 10, a cire ɗaya. To wannan ɗayan na goman ƙarshen kusan shi ma ba a ba ku mutane yanzu, ba a ba su wannan ilimi.
In ji Allah.
Eh, in ji Allah. So kaga da an yi halittu, ba wai ɗan adam ne farkon halitta a duniya ba. Akwai halittu masu kama da ɗan adam wanda suna da technology sun wuce shekaru aru aru. Komai da komai kusan ɗan adam ne. So su ne ake magana. To kuma kaga ko da ma a cikin ɗan adam su adal ula, ai mun yi magana cewar wannan gini na dala na Masar, na Egypt.
Na Egypt,
Ai ba su Misra su suka ba, Egyptian ne suka yi ba.
Da ai kamar a bincike har yanzu fa an kasa gano.
Eh.
Saboda girman block ɗaya mutum ba zai iya ɗauka ba.
Yawwa, an gano. Yawwa, an gano Adawa ne, adal ula. Wato wanda Allah ya ce bai halitta wasu irin halitta a duniya a cikin zamanin da ake cikin ɗan adam irin su ba. So ana tunanin su ne suka yi, wace UFO suna da alaƙa da UFO, su ne suka yi wannan gini. Su Misrawa sun zo sun yi rubuce-rubuce ne a jikin, that is, sun yi abin, sun yi satan copy kenan, copyright. Sai suka zo suka yi rubuta kamar su suka yi, ba su ne suka yi ba. Sun samu ginin ne su ma.
Kamar ka ce kamar ka ce Ma wannan abubuwan kamar daga Saudiya ne ma asali.
Eh, civilization ai ana cewa about 4000 above a Egypt aka fara civilization. Muka ce ba haka ba ne, ba Khaldun ba ma inda aka haifi Annabi Ibrahim. Civilization ya fara ne da ƙasar Saudiya don an samu wajen about 7500
A to kaga ya ma fi na ya fi na Egypt.
BC, kafin Annabi Isa ya zo, shekara 7,500 kafin su Egypt da su Iraki, wato Khaldun inda aka haifi Annabi Ibrahim.
Egypt, eh.
To saboda haka sai ya zama na cewar waɗanda aka halitta can da, wato ilimin da suke da shi ya wuce tunanin mutane. So akwai wasu birane da suka nannatse a cikin ruwa don an yi tufana a duniya. Ba wai tufanin da aka Annabi Nuhu ba shi kaɗai ne tufanin da aka an yi tufana, ruwan tufana ya mamaye wurare da yawa.
Muna gani ai akan Discovery. Eh, gari ne babba, duniya ne ma gari. Sai ga kuma ai a ƙasa sai ana tunanin ai wa a cikin ruwan, sai masana suka ce a'a, ruwan da bai zo ba, mutane ne wani su abu ne, birni ne haka sosai.
Yawa. To ai Yawa, ka kamar Adul Ula, ai ka san American scientist NASA sun fita through orbit, through satellite.
Ruwa ya zo ya ma abu nan.
Sun Qur'ani na maganan adawan da suka zanna a gurin can wajen tsakanin wajen ɓangaren Saudiya ne. Sun karanta a Qur'ani, don bature na research a Qur'ani fiye da kai da kake tunani.
Gaskiya ne.
So sai zamana cewar suna so su ga me detail, shine suka tafi sararin samaniya through orbit, suka sa na'uransu. Shi na'uran iron yana nuna musu wani yashi ne, yashin nan akwai birni a can ƙasa. Shine suka sauko, suka tafi da gireda har can, suka je suka yi tona yashin, suka yi tona yashin, sai ga wani birni nan. Birnin pillars ɗin da aka yi ginin, pillars wato shika-shikai kenan.
Ginshiƙai.
Eh, shika-shikai wanda suke ginshiƙai ba wanda suka rinne to da zinare aka yi.
ginshiƙai,
Ginin kuma shine aka yi shi da su azurfa da wasu nau'in lu'ulu'u na abubuwan ruwa.
Hai, Allah ya
Amma filolin da zinare aka yi. Kaga zinare dunƙule haka, in ka ji miliyoyin dollars ɗin da ke ciki sai ka riƙe bakinka. So wannan shine su turawan suke gaggazgata Qur'ani. So da yawan su sukan musulunta. In an Qur'ani ya yi magana sukan ji su sai suna amfani da physical evidence, abinda za su gani na Eh, mu ai mun yarda ne to ai.
Mu sai dai mu karanta Qur'anin, ba mu san meaning ba, mu san meaning ba. Amma su kuma sai su karanta with translation.
Eh, to mun yarda. Yawwa.
Kaga ai an ce wannan maganan Allah ne, to bari mu duba mu gani da gaske maganan Allah ne.
Yawwa, to don su tabbatar da shi. So scientifically sai su gano eh hakikata. Wannan yakan sa su musulunta, da dama suna musulunta.
Wato wannan idan suka yi binciken akan makalla, wato shi yasa sukan gane gaskiya, wanda Allah ya nufe su da rahama sai su musulunta.
Eh, shine ai dalili. So kaga shi yasa Angela Merkel, prime minister, former prime minister ta German, take cewa nan da shekara ta 2030 musulunci zai mamaye Europe, saboda wasu miracle, wani mu'jiza da suke gani na Qur'ani din. So saboda haka sai zamana a German da sauran ƙasashen Turawa sai ana rufe cocina, ba a zuwa ibada.
Eh, na ga suna ta sayarwa.
Yawa, wato sai in sun zo siyarwa, sai kamfani za su siya. In musulmai suka za su siya, sai su ki sayar ma kamfani, su saida ma musulmi. Sai aka ce, me yasa kuke haka?
Kusan coci ɗari da hamsin a last year, eh.
Sai suka aka ce "Me yasa kuke yin haka? Sun fi son ku saida ma musulmai." Sai suka ce ai saboda asali gurin ibada ne, sun fi son wanda za su yi ibada su siya. Kaga wannan yana alamta magana Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kuma aiko ka ba shi to face all over the world, mutane da aljanu, all over the world. Kaga kenan wannan yake nuna cewa musulunci zai zo ya mamaye duniya. Sai masana psychology suka ce nan da shekara ta 2050 musulunci zai dominating duniya gaba ɗaya. So kaga duka ta hanyar miracle, wasu mu'ujizozi da ake gani na maganganun Allah da yake faɗa.
To yanzu aka makalla, ina so ne mu dan dawo saboda yanayin lokaci, mu dan dawo.
Eh, ai za mu je ga kai. To saboda haka wannan a taƙaice kenan. To matsalan da ake samu, belief da mutane suke yi in za su yi wani abu, tafiya sai an je an yi binciken taurari, a'a aure sai an yi binciken taurari, a'a wani abu ne na hulɗa ko wani any business da sai an yi binciken taurari. So matsalan da ake samu shine abubuwan suna da yawa, kuma wannan ma in mun yi ba wai shi kenan ba.
A za mu ɗaura saboda yanayin lokaci.
Yawwa, to kaga misali yanzu taurari halitta ne kamar ɗan adam, kamar aljanu.
Bayan Allah ne su.
Bayan Allah ne, ibada aka ce su duk suna yawo a sararin samaniya, tafiyan da suke bauta Allah suke. To sai Allah ya ce wa min ayati al-lail wan nahar Wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Daga ayoyin Allah akwai dare da yini, akwai rana da wata. Kar ku yi sujada ga rana, kar ku ga wata, ku bauta Allah da ya halicce su. Kaga Allah ma ya mai da su mata. In kuntum iyyahu ta'budun, dai Allah kuke bautawa. To sai mutane suka zo da yawa ba su gane me ake nufi da bauta ba. Al-ibadatu ismul jami', su bauta suna ne wanda ya ƙunshi abubuwa. Ai idan an ce bauta shine wato kai accepting da abu, shine mutum ya yarda da abun din, belief bauta ne. To an ce to bauta, to mutane sun ɗauka bauta sai kai alwala ka je kai sujada. No, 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 no.
Shine kaɗai bauta.
To da yawa masana taurari suna bauta taurarin ne, ba Allah suke bauta ba. Because kaga misali akan ɗauki wa'annan taurari, planet da muke ambata, akan ɗauki ɗaya daga cikin su a yi amfani da shi. In ka yi amfani, mutum ya yi amfani, zai samu biyan bukatan, zai biyu.
Saboda haka Allah ya tsara.
Eh, zai yiwu ɗin. Ai according to belief.
Yes. Okay, yeah, sure.
Zai yiwu ɗin saboda suna da ta'asiri kuma ka yi belief, mutum ya yi belief. Ka ɗauki Zuhula, ita ake ce ma Saturn da Turanci. Akan yi azumi in za a yi amfani da ita na kwana 7. Ana fara azumin ranar Lahadi, a gama ranar Asabar, saboda ƙarshen ranar Saturn kenan. Amma in an gama za a yanka rago, mutum zai ci hantar ragon. Amma mutum ya yi wannan azumin fa ba wa Allah ya ma ba, ya yi ma Saturn ne, Zuhula ɗin Saturn. Kuma wannan yanka ya yi ma Saturn ne. Akwai Mushtari, Jupiter kenan da Turanci. Ita ce mafi girma, ta fi duniya mu nan sama da sau 300 da wani abu girma. To ita ma ana mata azumi, ana yin azumi ranar Juma'a a gama ranar Alhamis.
To ina suka samu wannan
Duk za mu zo. Ana ce ma abin yana da yawa. Ana azumi ran Juma'a a zo a gama ranar Alhamis, shine ƙarshen ranar Jupiter. Sorry, ita Zuhula, Saturn, idan aka gama azumi za a yi yanka. Yankan da za a yi shine ba rago ba, za a yanka baƙin baƙin ƙirin, mafi baƙin hankaka, mafi baƙin kare, irin karen nan mai baƙi da yawa.
Eh, wule.
To shi za a yanka. Ita kuma Mushtari, Jupiter, ita ce za a yanka rago.
Mutum ya ci hantar
Mutum ya ci hantar rago. Akwai Marikh, ita ce ake ce mai Mars a Turanci. To ita ma ana mata azumi ana azumin ranar Laraba a gama ran Talata. Ita kuma an gama azumin, mutum zai je nemo kyanwan daji mafi baki, baƙa wul, zai yanka ya ci hantanta.
To duk ana neman mene?
Neman duniya da duk abubuwan da mutum yake nema, kuma zai samu din ai according to belief. Sannan akwai sun, shams, rana, sun da Turanci. Ita ma ana azumi, ita ana fara azuminta ne ranar Litinin sai a gama ran Lahadi. Ita kuma in an gama za a yanka tinkiya saboda rana mace ce. Akwai wani planet kuma wanda shi kuma ana ce masa Uɗarid, Mercury kenan a Turanci. Shi kuma ana azumi ranar Alhamis a gama ran Laraba. Kuma ana yanka baki zakara mafi baki da zakara mafi fari, mutum ya ci hantansu gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Sai moon.
Wata.
Wata. Shi kuma ana azumi ranar Litinin, a ranar Talata a gama ranar Litinin, Monday kenan. Shi kuma ana yanka tinkiya. So wayannan duka taurarin ana amfani da su idan za a yi wani abu, ko neman mulki ko neman harkan duniya, duk dai harkokin duniya.
To yanzu kai a ganin ka, an saki hanya ko ba a saka ba?
Ba an saka mana, an ce an yanka bakin abu Allah ya Allah babu Qur'ani ko hadisi.
So su ɗin duka gaba ɗayan su, wannan planet da muka yi magana da makamantansu, akwai abincin da ake rabawa, ibada kenan, ana rarrabawa saboda su. To shine za a samu biyan buƙata. So duka waɗannan, wannan mun yi shi ne in brief, a taƙaice, inda za mu ci gaba da ɗorawa.
Eh, a taƙaice na.
So wannan kaga illan masu amfani da taurari kenan. To amma babban matsalan da ke ciki, akwai tauraruwan da in tana grade level a mita kaza ta haɗu da wani cycle nata, burji kenan, cycle, sai wata tauraruwa ta zo ta bracket ita ma. To in mutum ya yi aure a wannan lokaci, auren ba zai danko ba, zai lalace nan da nan. Za a yi ta faɗa ne tsakanin miji da mata. Kuma hakan ne yana faruwan ɗin, saboda ai ilimi ne. To amma shari'a ba kowane ilimi ne ya yarda da shi kai amfani da shi. Kuma in kasuwanci ma za ka fara a wani lokaci, zai rushe. Idan ma mulki ne mutum yake nema, lokacin ba zai samu ba, saboda according to belief, saboda tasirin da suka yi. Su kasan suwaye suka kakkawo wannan ilmai? Mutanen da can shekaru dubbai.
Lokacin ba addini.
Ba addini suka kawo. Kuma wannan duk ilmai ba da Larabci aka yi su ba, don mutane su gane. Ba da Larabci aka yi su.
Da wani yare aka yi su?
Yarurruka ne na mutanen can da, su kuma Girkawa, Greek, suka zo suka gada. Idan ka lura, mutanen Makka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suna bauta wata tauraruwa, ana ce ma Shi'ra ake ce mata. Sai Allah ya saukar da Qur'ani, da Annabi ya zo sai ce su daina bauta wannan taurari. Fa innahu huwa rabbu shi'ra, Allah shine mahallicin wannan taurarin da kuke bauta. Don me ba za ku bauta wanda ya halicce ta ba, ku zo kuna bauta mata? Qur'ani yayi indicating akan haka. To kaga kafin Annabi ya zo fa sun yi imani da ita. So saboda haka taurarin suna da yawa, tun da ka san mun ce wannan a galaxies ɗinmu ne fa aka samu wajen about 300 billion stars a wannan galaxies guda ɗaya. To galaxies ɗin kuma over trillion, ba wanda ya san iya adadin su sai Allah.
Allah.
To kaga kowane tauraro kuma yana da nashi irin ɗabi'an da kuma in ya haɗu da wani planet ko kuma wani moon, wani wata, ko ya haɗu da wata kuma tauraro ƴar uwarsu, za su haifar da wani alheri ko rashin alheri.
Amma da gaske ne kowa yana da tauraro a cikin mu 'yan adam?
Wannan
Zaka ji an ce ai tauraron shi na haskawa.
Ai sharrin ne na wannan rubuce-rubucen. Ai an yi belief ne cewar halittan sama shi ke controlling ɗin halittan ƙasa. Shi da nan sai suka ce su ma ai ba wai yanzu ne aka kawo ba, can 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 wanda suka yi rubuce-rubucen, ba da Larabci na ce maka aka yi.
Ilimin Gadan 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 Har ya zo yana abin a ciki.
Gadan gadan. Yau wato su ne suka yi ta rubuce-rubuce cewar da yarurrukansu suka yi, ba wai da Larabci ba, don Annabi ma lokacin ba a ma san, Allah ya san inda yake. Saboda haka to wannan rubuce-rubucen da suka yi, to ka san inda musulmai suka samu wannan ɗanyen aiki? A Egypt ne.
To, Misira.
Yawwa, saboda su Greeks, Girkawa, su ne Turawa, asalin tushen Turawa. Duk wani activities, aikace-aikacen Turawa daga nan ne. To su kafin Annabi Isa da shekara wajen 2000 BC over ma, kafin Annabi Isa ya zo, sun zo sun mamaye Egypt ɗin. Saboda haka suka watsa wannan ilimi. Da haka fir'aunoni sun koya, sauran halittu sun, mutane sun koya, sannan su Greeks da suka zo sun koya a gurinsu kafin su Larabawa su zo. Kasan Larabawa daga baya suka zo Masar. Da Larabawa ba 'yan Masar ba ne.
su ne asalin Indigene ɗin ba kenan.
Ah, no, no. Ah, no, no. Masar da tun daga Saudiya har zuwa Masar duk ƙasar Saudi ne. Su wannan Adawa, Adal Ulan ɗin, su suke mulkin gurin tun daga Saudiya har zuwa Masar.
Duk suke mulkin gurin.
Kai makalla suna nuna mun lokaci ya tun ɗazu, amma saboda mun kwararo, ina so zan yi wata tambaya guda ɗaya sai mu amsa ta a shiri na gaba. Ina chatting da wani ba Indiya akan wannan astrology ɗin da makamantansu, sai yake tambaya na menene date of birth ɗina. Na gaya mishi, na gaya mishi, sai ya ce to, sai ya ce min kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, amma ka yi searching. Da ina gaya mishi direct, ba wai ya ɓata lokaci ne, kawai ya gaya mun ɗabi'una da rayuwana da wayewa da sauransu. Da na yi searching sai na ga kusan 90% abin da ya faɗa haka ne na rayuwata. So a shi ne na gaba na so zaka ansa mana, domin akan ce in aka haife ka rana kaza wata kaza kai kaza ne, rana kaza wata kaza kai kaza ne, da ainihin makamantansu. Sannan na biyu kuma, mun taɓa wani program da na tambaye ka, zai kai shekara 8, da gaske ana samun mace mai farar kafa? Kace eh, akwai, amma Musulunci bai ce kai imani da shi ba. So duk za mu ansa wannan tambayoyin a shiri na gaba insha Allah.
Allah ya nuna mana.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci, na san za ku ce kashi da Allah ya ci gaba, a yi haƙuri, lokacin da za mu ɗaura in Allah ya so ya yarda. A madadin Huzaifa da kuma Ibrahim da suka riƙe mana kyamara, Salisu wani ke cewa a tara a lokaci na gaba. Kada a manta da Allah a riƙa sharing, ana commenting, ana liking, ana kuma subscribing channels ɗinmu na YouTube. Mun gode.